Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙon shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika saƙo ne wanda ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurara in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, domin za ka yi matuƙar amfanuwa da wannan saƙo. Domin za mu iya cewa idan har ka saurari wannan saƙo, za ka san wasu abubuwa dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, mutane da yawa a yanzu haka daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna matuƙar girmama shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, akan irin yadda ya ɗauki ƙasar Jamhuriyar Nijar da mahimmanci. Haka zalika kuma yake mata aiki wanda ya kamata a ce a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya tabbatar da cewa shugaba ne na gari. Idan ba za ku manta ba, mai sauraro, a halin yanzu wasu da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da yadda suke ganin ƙasar Jamhuriyar Nijar tana fama da rashin tsaro a halin yanzu, da kuma yadda 'yan ta'adda suke kawo farmaki zuwa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. To a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa ba laifin shugaban ƙasar Nijar ba ne ba, wato Abdurrahman Tchiani, domin shi ma yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga ya tsaftace ƙasar Nijar daga harin 'yan ta'adda. Yana matuƙar ƙoƙari domin ya ga ya kare lafiyar al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma sauran mutanen da suke cikin ƙasar Nijar ɗin. To a yanzu haka, mai sauraro, ga wani babban al'amari da yake faruwa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda ya kamata a ce ka sani, kamar yadda ga shi ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, al'ummar Nijar. Ga kalaman da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi, waɗanda suka sa shugabannin ƙasar Cote d'Ivoire da kuma na Benin suka razana, suka gane cewa shi fa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani mutum ne ba wanda baya yawan magana. Amma tun da waɗannan yayi waɗannan kalamin, sun gane cewa akwai abin da ƙungiyar AES take shiryawa nan ba da jima ba. Amma kafin mu yi karan bayani, ku bari mu karanta mu ji me aka ce. Tchiani s'adresse sans langue de bois au préfet de la France-Afrique, Talon et Ouattara. Le président Abdourahamane Tiani n'a jamais cité le peuple béninois et ivoirien dans cette affaire. Le général Abdourahamane Tiani s'est adressé frontalement à Ouattara et Talon, qui sont aujourd'hui les deux représentants de la France-Afrique de l'Ouest, à travers lesquels la France finance ses terroristes mercenaires. Aujourd'hui, la Côte d'Ivoire et le Bénin sont les deux principales bases du financement du terrorisme en Afrique de l'Ouest. Donc, chers Ouest africains, allumez vos cerveaux, Ouattara et Talon sont les deux obstacles parce qu'ils travaillent pour les intérêts français et font tout pour désunir le peuple davantage. Jama'a, waɗannan ƙasashen tun da aka yi kudeta cikin ƙasar mu ta Nijar, Benin da Cote d'Ivoire su ne suka tsaya tsayin daka cewa sai sun kawo ƙarshen Nijar, ko kuma in ce ƙarshen ƙungiyar AES. Kun san me yasa? Kun san cewa tun su Bazoum suna nan, ƙasashen mu suna aiki da port In waɗannan ƙasashen biyu, Benin da Cote d'Ivoire. Tunda waɗannan shugabannin namu suka zo, wata Abdurrahman Tchiani, Assimi Goita da kuma Ibrahim Traore, aka samu matsala, suka daina aiki da waɗannan port ɗin waɗannan ƙasashen. Shi yasa economy waɗannan ƙasashen gaba ɗaya ya je ƙasa, suke ta zuwa su ɗauko bashi nan, su ɗauko bashi nan, saboda dama mu ne ke ɗauko kaya wajen su. Idan ba mu ba, kun san da Najeriya ba za ta ɗauko kaya wajen, saboda Najeriya tana da port, Senegal haka da sauran ƙasashen haka. Dama mu ne muke ɗauko. Tun da yanzu mun daina ɗaukowa, economy su gaba ɗaya ya taɓarɓare. Shi yasa ba su da komai sai acharnement, suna ta attaquer mu, su biyo ta hanyar 'yan ta'adda, su biyo kowace hanya sun shigo. Sun ga cewa babu abin da za su iya yi, kenan yanzu su fito visiblement su yi attaquer mu, shi ne yanayin rage. Amma tun da yanzu shugabanninmu suka gane kuma suka ɗauki matakin cewa tun da ana muna kullum mu ne ake ma, yanzu kuma mu ma za mu yi musu. Kun gane cewa lokacin da aka kamo Damiba a cikin ƙasar Togo, ya zo ya ba da bayanin duk wani kudetan da aka shirya ma Ibrahim Traore, ya ce akwai sa hannun shi Ouattara da kuma Patrice Talon. Sannan kuma waɗannan 'yan ta'addan da aka kama shekarar jiya cikin aéroport mu, cikin wannan harin da aka yi a cikin aéroport mu, su ma sun ambata sunan Ouattara da kuma Talon. Kenan dole ne yanzu, dole ne sai mun yaƙi waɗannan mutane idan har muna son zaman lafiya, tunda su ma niyyar su su yaƙe mu. Idan kun yarda da haka, ku samu na comment section. Allah Ubangiji
Mai kula da cewa a ƙarfafa dangantaka, kana kuma a ƙulla yarjejeniya ta kasuwanci da kuma diflomasiyyar gyare-gyaren da suka samu matsala a gyara inda bai samu matsala ba. Idan ba ku manta ba, a kwanaki Trump ya janye wasu jakadun shi a nahiyar Afirka, ciki kuma har da mu. Wato wannan abun yake suke neman su dawo su ci gaba da gyara kurakuransu da kuma sauran hakan. Ina son wato gwamnatin mu ta yi amfani da wannan damar ta kuma nuna ma wato Amurka kuskurenta. Gwamnatocin mu su yi amfani da wannan dama su kuma nuna ma wato Amurka kurakuransu, kana kuma daga bisani a san kalar yarjejeniyar da za a ɗau za a kulla da su, saboda mutane ne waɗanda suke da wato iya salo na makirci da kuma ƙulle-ƙullen sharri da kuma nuna wato ba sa son kowane ƙasa da ke nahiya, wato kowace nafiya, wato su ɗaga su nuna cewa za su iya walwala da yanda ya kamata da dukiyarsu, inda wato sun zo za su sun ce za su nuna muna, wato za su taya mu ko kuma su taya mu murna da tsayuwa da kafanmu da muke son mu yi, inda ni bana kallon hakan, sai dai ina kallon hakan ta wata fuska. Akwai yaƙin wato caca baka tsakanin su da ƙasashen Turai, musamman ma a Faransa da ita kanta Amurka, suke ta wato cece-kuce akan wasu abubuwa na abin da ya danganci tattalin arziki. Na sani dukkanin waɗannan ƙasashen muna sane da cewa suna fuskantar matsalar tattalin arziki ƙwarai da gaske, inda lalle muradu zai iya kawo waɗannan wannan ƙasa ta Amurka wato a waɗannan ƙasashen namu, sai dai mu ma muradun nasu mu tabbatar da cewa mun sa namu a gaba, sannan nasu ya biyo baya, daga bisani a yi wato saye ba ni kuɗi na ka wuce. Hakan shine fa'ida, amma duk wata kalan kisisiniya mu ankare da ita, kuma a lagon tsaro mu kuma kula da shi, kar mu yadda cewa su san wato kaso 20% na abin da ya shafi sha'ani na tsaron ƙasarmu. Ya zan ko da ma za su iya sani, to ya zan hasashe za su yi, kuma a hasashen za su ƙare. Amma muddin Amurka ta tabbatar da cewa ita ce ke kula da wato komi naka ta sani, to babu yanda za a yi ta baka ka zauna lafiya, kamar yadda muke gani take ma ƙungiyar NATO ita kanta da kanta. Kusan ƙungiyar NATO ƙasashe guda biyu ne kawai babu sojojin Faransa, sojojin Amurka a cikinsu, inda suke ba su tsaro kuma suke kula da control ɗin tsaronsu. To daga bisani wa gari ya waya sun janye daga wannan haɗaka ta yarjejeniya, duk da ba a yi cancel ɗinta ba gaba ɗaya, kuma sun nuna cewa za su karɓi Greenland, kuma sun nuna cewa ko ta yaya sai sun fito sun yaƙi wato wannan yanki sun karɓe shi, kuma inda su kuma Turawan suke ganin ba za ta sabu ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suka ji waɗannan al'amura suna faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, akan matsalar tsaro da ake fama da ita a ƙasar Nijar ɗin, da kuma yadda kake gani ya kamata a ce an bi wasu al'amura waɗanda za a bi domin a ga cewa an kawo tsaro a ƙasar Nijar, haka zalika an yi maganin 'yan ta'addan da suke kawo farmaki a ƙasar ta Nijar? Muna fatan Allah ya ci gaba da dafa mana a koda yaushe, kuma Allah ya ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ikon tallafawa mutane a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, kuma Allah ya ba shi ikon ci gaba da mulki domin ya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda da suke kawo farmaki a koda yaushe a wannan ƙasa ta Nijar. A yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar babban burinsu a yanzu haka shine su ga cewa an fito da sababbin kuɗin ƙasar Nijar an fara aiki da su, wanda muna fatan a yanzu haka Allah ya kawo wannan lokaci. Domin kuwa duk wani ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, babban burinsa kenan shine ya ga cewa an fara wannan aiki na sababbin kuɗaɗe har ta kai ga ranar da za a fito da su, wanda a yanzu haka an bayyana cewa a kaso 100, kaso 90 an gama aikinsu, saura kaɗan kawai a fara aikin waɗannan kuɗaɗe, a fara aiki da su a ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Muna fatan Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu gaba ɗaya. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode.